Rahim.
مواد الإجارة.
Matsalolin da suka shafi ijara uku ne.
من آجر
Man ajaru wanda suka soki wani bisa wani abu wanda yake muhimmi da ya haɗa mutane da yawa, ajarul amili ladan wanda zai aikin lazima ya rubuce musu bil akali da zaran akali.
على مهم شامل لزمه بالعقل
Yanzu misali a ce ruwa ne ya zo yana neman ya ci gidaje, sai wasu a cikin masu gidan suke kiran waɗansu, ku zo ku fita hanyar ruwa ta mutanen don kai ya ci gidajenmu. Shi kenan yanzu in an tabbatar wannan in ya zo zai iya taɓa gidajen gaba ɗaya. To su da suka ce ne a fitar da hanyar ruwan za su ba wanda ya yi aikin fitar hanyar ruwan kaza, duk sauran wanda ke da gidaje sai a haɗa har su a raba. Ko da ba sa nan aka yi wannan, ko da ba a tambaye su ba, ko da ta da wa'annan ɗin za su sa a yi haka ɗin ba su tambaya ba, matuƙar dai ana ganin in ba a yi hakan ba kowa zai ji ɓanna, ruwan nan zai shiga yi wa kowa ɓanna.
ويجبر الآية
Kawai farar ali ana wa wanda ya ki shiga dole akan ya shiga.
ورفع اسمه
Ana masa dole akan ya ba da nasa ɓangaren minan manzuri daga kuɗin da za a biya ma'aikatan nan.
ومن لشخص في كتمر
Ajara wanda ya yi aiki ga wani mutum da karɓarsa cewa shi wanda aka wa aikin zai biya shi da dabino.
وانتقل إلى محل
Wani takarda sai zama da wanda aka yi aikin da wanda ya aikin sun koma wani gari da zama.
فما لأخيه هناك
Hunaka hajizu ba abin da zai hana a ce a biya shi da dabinon nan a nan.
إذا رضي بجزء المسألة.
Zarawi bi rabi mutazu idan wanda ya ɗauke shi aikin ya yadda zai ba shi a nan.
فإن أبى
Idan ya ce shi bai yadda ya ba shi dabinon a nan ba,
والعيب ليس ممكنا
a ce kuma su koma can garin inda suke mu'amala ba zai yi ba,
فقيمة العمل منها
to sai a ce ya ba shi kimar aikin da ya yi ta muke na a ba shi damar haka.
وقيمة الثمر من العمل
A sai a duba aikin, a ce aikin nan aka yi za a biya kamar nawa, a ce ai kaza za a biya, ya dace a biya kaza, sai a ce to biya shi kaza. Amma a ce a sannan za a koma ga ya biya shi kimar dalilan zai zama haramun ne. Domin a sannan zai zama kamar sai da abinci ne kabla karɓi, kamar a ce an karɓa, wanda ko haka haramun ne.
لأنها كالبيع للطعام والبيع للطعام قبل قبل
A sai ya kawo wannan wani kamini ne, a sai da abinci kafin a ce an karɓa bai halatta ba, haramun ne, sai dai idan ranta aka yi, rantar abincin aka yi.
ممتنع ما لم يكن من أرض وواجب ميلا ببيت غيره يلزمه أجر محل غيره
Wanda ya ce abincinsa a gidan wani gairihi zai biya ladan wajen da ya ajiye abincin. A iyaka wajen zai biya, ba a ce sai ya biya na gidan ba, sai dai sun ya zama saboda ajiye abincin a wajen an bukaci ga a kulle gidan ma gaba ɗaya, to a sannan kuɗin hayan gidan zai bayar. Amma in ya zama iyaka wajen ajiye abincin an ware shi ba sai lalle a iya kulle sauran gidan ba, a wato ba lalle sai suka tara wata wanda iyaka wajen zai biya.
والمختار
Da wanda ya tsohonci dabba ko wanda ya ba da aiki
والمستجيب إن ذهب شيئا
idan abin da suke yin nasu ya tafi, wannan abin da suka soka ɗin ko suka ba da aiki gare shi fa ala sai suka ba da lada ala da bisa je a nemo.
وما
Kamar wani ya sugunci jakin wani akan zai ɗora buhunsa ya kai ɗan bata masara. To a hanya ya ɗora buhu a hanya ɗan bata ba sai jaki ya gudu ba. Sai mutumin nan ya ce duk wanda ya kawo min jakin nan zan ba shi kaza. Ko kuma wanda yake ya tsohonta kamar ya soci a raƙumin akan zai kai shi wani waje sai shi ma raƙumin ya fata ya ce duk wanda ya dawo da shi zan ba shi kaza. Fa azruhu ladan da da'iya ne yanzu yana luzunta ga wanda suka ce a yi din za su biya.
لله وما على المجنون
Maliki minhu magarabu shi mai raƙumin ko mai jakin ba za a ce sai ya biya ko kwabo ba. Ba ruwan mai raƙumin ko mai jakin a irin nan.
ولا يزاده على المجنون
Ba kowa ba ne ake jukuli da shi akan warkar da mahaukaci
إلا كثير
sai ko wanda aka ga galibi in yi magani mahaukan yana warkewa. Ba a cewa ga mahaukaci na kai masa magani in ya warke zan baka kaza. To ba a irin wannan. Sai fa idan ya zama shi wanda aka haka ɗin da shi An jarraba galibi in aka yi aka kai masa mahaukacin ya yi magani, maganin yana kamawa, mahaukacin yana warkewa.
في ذكره وذكره تعالى.
Raka in ya zama yana tawaidar da sunan Allah ko da ambatan Allah.
وفي الأجرة
Kuma ya zama bai zurfafa ba wajen neman lada. Idan ya zama ya zurfafa ganin yana nasara ya kai kuɗin can, to wannan ba za a ce sai an ba shi haka ba.
وتارك عبدا لدى التجار.
Wanda ya bar bawansa wajen wasu 'yan kasuwa,
أعدوه عليه في التجار.
ya zama ɗaya daga cikin 'yan kasuwan ya soci bawan,
إذا عن الأرض الأجير ذهب.
idan shi wannan wanda ya soka ɗin ya tafi ya bar bawan,
وذهبت رفقة.
sauran abokan tafiya ma duk suka tafi suka yi ɗaiɗai, shi ne a yi ba.
أيدي بينه الأجير.
Shi wanda ya soci bawan za a ce sai ya biya,
والذين
da ma duk waɗanda suke tare da shi za a ce sai sun biya, domin dukkaninsu sun bar bawa ne a wajen da za a iya tozar.
إذ كلهم
Mutum ne ya soci bawa cewa zo ga kaya na zan kai gari kaza, garin gari, saboda inda aka bukaci a sauke daga kan dabba ta sauke, inda aka bukaci a ɗaura ta ɗora. Shi kenan aka tafi a haka. To ana jeji an je wajen wani zango, aka sauka aka sauke kaya, ya kowa ya kama gabansa don biyan bukatarsa, wani nan, wani nan, wani nan. Da aka dawo ba a gabawa ba, a maimakon su zauna neman sa, ba su tsaya neman sa ba, kawai sun suka ɗora kayan su tafi. To yanzu an je garin ya zama aka tabbatar haka abin ya faru, za a ce shi wanda ya soci bawan nan akan ya kula da kayansa, to dole sai ya biya mai bawa kuɗin bawan. Ai ba daidai ba ne ana tafiya a je wajen da yake na ban tsoro, wani ƙiwar waje, a zo a ci gaba da tafiya ba tare da an binciko inda ya shiga ba. Ai wajibi a tsaya a binciko inda ya shiga. Dan ta yi a bar shi kura ta cinye shi ko zaki ko ya kasa gane hanya har ya halaka. Sai yasa ai wajibi a tsaye da tafiyar sai an tabbatar an gano shi. Shi yasa ko da su sauran abokan tafiya ne wanda ba su suka soki bawan ba, sun san da bawan nan bai dawo ba, tare suke da shi, suka kama hanya suka ci gaba da tafiya, to za a ce sun biya kuɗin bawan nan, sai sun biya kiwon bawan. Yawwa, kamar a ce sai aka ci gaba da tafiya da mota, to dukkanin su sun biya diyar wannan wanda ba aka nema ba a gani ba, da suka ci gaba da tafiya.
ليس على معلم الصبيان.
Malamin da yake koyar da yara a Ƙur'ani ba a cewa ya koyar da su wani abu ba Ƙur'ani ba, Ƙur'anin kaɗai zai koyar da su.
وواجب تعليم كتبه.
Amma wasu malaman suka ce ya dace a ce ya koya musu yadda ake iramin Ƙur'ani, haka nan yadda ake wasali da yadda ake faɗar a haruffa, haka nan ya koya musu hukuncen-hukuncen alwala da sallah da farillan sallah da sunnonin, ya koya musu sallar janaza da yadda ake addu'a sallar janaza da sallar neman sha ruwa da sallar tsoro. To
ولا تجويز.
wa wajibin ta'alimu haƙƙi hasan, wajibi ne wanda yake koya wa yara Qur'ani ya tsaya ya koya musu rubutun Qur'ani, rubutun Qur'ani ko kyakkyawa, ba wanda yake a gwamnati ba, a'a, a koya musu yadda za su tsaye da sutura su yi shi daidai ya miƙe.
عليه.
Akan shi mai koyar da yara
لا تجويزه.
ba a ce sai ya koya musu tajwidi ba.
وواجب.
Amma ya koya musu tajwidin yana da kyau, amma dai ba dole ba ne sai ya koya musu tajwidi.
وإن الولي يستوي.
Shi yasa su ai masu koyar da Qur'ani ba sa koyar da rubutun, ba cewa aka yi wajibin ta'alimu haɗi il hasan. To mu ga na makarantar wata ladi ke so. To wa birrin wali yastani usiwa, malamin da aka ba shi yara don ya koya, idan waliyan yaran sun yarda, ya iya sa wani ya ci gaba da koyarwar wanda hajatu ya biyu idan ya zama wata buƙata ta sa baya nan, wata buƙata ta sa shi ba da wanda aka kawo yaran da ya koyar baya nan, to ya iya sa wani ya ci gaba da koyar da yaran, amma fa da yardar waliyan yaran.
وإنما الإنسان.
A wajen koyarwa malami ya ce zai fifita wani, wannan ba daidai ba ne, haramun ne. Yaran da aka kawo masa ya ɗauka duk ɗaya ne, sai ya ɗauka a'a wannan shi ne ɗan gata, wannan shi ne ɗan gaban goshi, ba za a sa sai ya iya, sauran ko ba su iya ba a damu ba, a'a wannan ba daidai ba ne.
Mm.
وليس من بين
Amma dan an samu a cikin yaran akwai wanda yake da iko, dan an sa yi masa dogon bayani dan ya gane, wannan ba a cewa fifitawa ce a wajen koyarwa. Bari ƙoƙari ne a ce tafiyar karatun ta zamo ta yi kyau, ba laifi ba ne.
ومكمل بذاك اسم جاء إكمال
Fil ajali rasar, wanda ya cika koyar da yaro bisa kyautata haddar Qur'ani, to rasar ya samu a bisa ta Ibrahim ya gwargwadon yadda ya cika haddar fil ajali wajen lada, wanda a ce a biya shi gwargwadon yadda ya koyar da yaro.
أجل وكان ضربه السبيل
Ya halatta malami mai koyar da yara ya doki yaron in yaron ya yi laifi,
غير مبالغ
amma ba ya dukan da zai kuma jiki ba, da sauɗin ya duke shi da bulala au a ko da sanda, amma ba dukan da zai kuma jikin yaron ba.
أو وغير المسيء برسم المصحف
Duk wanda bai san yadda ake rubutu na Ƙur'ani ba,
بوسيل التعليم غير المصحف.
ba daidai ba ne a bashi matsayin mai koyar da Ƙur'ani. Wanda duk bai san ya ake rubutun Ƙur'ani ba, to bai dace a bashi matsayin mai koyar da Ƙur'ani ba, sai wanda ya san yadda ake rubuta Ƙur'ani.
No.
Ya san rahamatu wacce ce ta guje, wacce ce ta a can ce ta kuri, ni'imatu wacce ce, guda nawa ne ni'imatu masu ta guje?
Mm.
Ko a masu koyar da Ƙur'ani a nan? Ni'imatu mai ta guje a Ƙur'ani guda nawa ce? 11 ce ko? Ai akwai manya, ai ba ma a gangara a gidan ko? Sai yau alaƙar gangaren sun dace ai. Kitabun ku guda nawa ne mai alif baki?
Guda biyar.
Duk a Ƙur'ani ko suke?
Duk ɗaya duka cikin biyar ne kawai masu albarka.
Anya kuɗi ne a Ƙur'ani, ɗayan dai a sura ne, ja ake rubutawa. Suratul Fatiha ta kitabi makiyatun wa aya. Ita ana rubuta ta da alifi, amma guda huɗu su ne a cikin Ƙur'ani.
Allah ƙara lafiya.
Suratul Fatiha ta kitabi ba cikin Ƙur'ani ba ne. Da ja ake rubutawa ko? To,
وحيث لا يوجد من يوصف
inda ba a samu wanda yake ya iya ba, inda aka bincika aka bincika sai irin mu aka samu, ba a samu wanda ya iya din ba.
No.
To haffa talimu gairi, a ba wanda yake bai iya din ba ya koyar da Qur'anin, sai a ce da dama dama.
ارتكاب بالأخر.
Dan a aikata a hafu rarrayi, inda da a ba su ba su iya Qur'anin ba gaba ɗaya, gwamma a ce wannan din da ya koyar da su.
وكاتب خلاف أصل
Wanda ya rubuta Qur'ani saɓanin yadda aka rubuta shi zamanin Sayyidina Usman, wanda ya rubuta Qur'ani saɓanin Mustafi Usmani,
ليس بمرتد.
ba a ce ya yi ridda ba. Akwai kauli da cewa inda gangan ya yi ridda saboda ya sauya abin da manzon Allah ya ajiye ni. Rubutun nan sahabbai haka suka karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda aka samu kitabu ɗin nan an rubuta da alif da manzon Allah ne ya ce a rubuta da alif da, ma'ana ya ce ba ka arbace a rubuta da alif baki ba, shi yasa aka ya koma sai dai a rubuta da alif da kenan.
Mm.
Inda kuma aka ga an rubuta da alif baki, manzon Allah ne ya ce a rubuta alif. To shi yasa ashe a zo a yi wani rubutun da ba haka ba ya zamo daga ilhadi a cikin ayoyin Ubangiji. Inna allazina yulhiduna fi ayatina la yahfawna alaina.
Mm.
ولكن
Amma da zancen da ya fi rinjaye shine ba a ce ya yarda ba, wa babu ismi, amma dai ya ɗau zunubi babba. A rubuta Qur'ani yadda aka karɓo ɗin nan tsari ne abun bi.
وفي انتهاء الحي قبل
Idan ƙabila suka tafi daga wanda ya koyar
قبل التمام أجله
ta kafin a ya gama koyarwar ajruhu qad tumima, a ladansa dole a bashi.
قد
Ƙabila ce kamar irin a can Burtaniya inda ana samu sai a zo a shekara a nan a tashi a koma can, ta yi a wata 6 sai a sake gaba, ta yi aka samu wani jema ya dace a shekara 2 a wajen, amma dai da wuya ka ga sun zauna wajen ɗan shekara 3 in ba a yanzu da zamani ya zo ba.
To irin wannan idan ƙabila suka ɗauko wani sun sauka a waje, sai suka ɗauko wani, zo ka koya wa 'ya'yanmu za su sauke, amma kaza za mu baka. Za su sauke a shekara guda za mu baka kaza, 'ya'yan namu ga su kaza ne. To ya fara koya musu an yi kamar wata 6 ko wata 8, sai suka ga su gaskiya zaman anan ma ba zai ba, gaba za su. To yanzu shi wannan malamin ba dole ba ne ya bi su, kuma dole ne kuɗin da aka ce za a bashi in ya koyar da yaran Ƙur'anin gaba ɗaya a bashi, tunda ba shi ne ya tafi ba, su ne suka ce za su tafi. To shi yasa wannan ba ta shafe shi ba, su ta shafa, dole su biya shi ladansa daidai. Amma fa wannan wanya kun zaka idan tashin nasu da uzurin bayyane, idan wani uzuri ne a fili, kamar ya zamo a wajen kusa da wajen ba inda raƙumansu ko dabbobinsu za su samu makiyaya, wannan ne yasa dole ta kama su su bar wajen
قال له بقدر ما الزمان
bi kadar marin zamani, to wannan sai a ce a biya shi gwargwadon lokacin da yana koyarwa. Idan da an yi za a shekara ne wata 12, aka yi wata 8 aka ce tashi ya kama ba za a ci gaba da zama ba, to sai a ce abin da aka yi za a biya shi a kasa uku a bashi kaso biyu. Tunda ya koyar ne wata 8, wata 8 ko 2 bisa 3 wata 12 ne ko?
ومقرئ من لم يكن بذلك.
A malamin da ya koyar da yaro, yaron kansa ya yarda cewa malamin nan ya koyar da shi,
وهو
alhali yaro ne shi ba babba ba,
دون إذن الوالد.
amma dai ba uban yaron ba ne ya ɗau yaron ya kawo shi gaban malamin. Yaron ne ya kawo kansa gaban malami, shi ko malami ya ci gaba da koyar da yaro. A ƙarshe aka tambayi yaro, an koya ma? An koya mu.
إذا نوى الأجر
Idan dai nufinsa a biya shi, to dole ne a biya shi din.
لأنه أوصى نفعه
A wasala na domin ya sadar da amfani bi amal da aiki.
جاء.
Mm.
Yaron nan ai ya koya, yaron nan ya yi karatu a wajensa, shi yasa cewa ba uban yaron ba ne ya kai shi bai hana aiwa uban yaron dole ya biya malamin nan lada koyarwar da ya masa ba.
Mm.
لا يضمن الرأي بباطل
Mai kiwon dabbobi don ya doki dabba dukan da ya iya wa dabba sai dabba ta halaka, ba a cewa sai ya biya.
أذن فيه
Da aka masa izini a ciki.
وانطلقا بأن يكون
Amma idan jifan dabbar ya sai wani abu ya faru, to wannan za a ce sai ya biya.
فإن رمى الأرض
Idan shi niyyarsa da ya jifa ba ya jefi dabbar ba, ya jifa a ƙas yadda ake cewa a bugi tanki ko jaki ya tsorata, nufinsa jifan ya faɗi ga ƙas don dabbar ta tsorata ta yadda ake nema daga gare ta, amma sai Allah ya kaddara jifan kuma sai ya faɗa kan dabbar, wannan kuma sai ya jawo wani abu, fajarra talafa ya jawo halaka.
فليس في ضمانه ما فقد.
Ba shawara cikin ba wata magana game da cewa zai biya abin da jifan nan ya halaka.
كذاك ما لا بد من الأرض من
Haka nan dan an yi aikata abin da ba makawa makiyaya su ringa yi
ليس كالاسترعاء
bai zamo kamar ba wani ya kiwon ba. Ba kamar sun ɗauka ba a cewa kawai ɗan gane min nan kan yi nan kan je can in fito, wannan ba wai sun ɗau dabbobin sun ba wani kiwon ba ne. Dan a sannan wani abu ya faru ba a ce sai sun biya ba. Nawazilul hubusi, mas'alolin hubusi, mas'alolin hubusi, wanda hubusi suna ce karkarfa, abu ne mai tafi da rayuwa musamman a yau.
يجب
Wasu abubuwa da yawa namu da suke rugujewa inda za a dawo a yi riko da tsarin hubusin za su gyaru sosai sosai, musamman abin da ya shafi makarantu ko wasu ayyuka na alheri.
Mm.
Wasu wuraren inda suke aiki da hubusin sai ka ga hubusin ya kai inda ya kai ya burin ƙasa.
Mm. Mm.
Sai ta yi ai hubusi ga makaranta. Tun hubusin yana ɗaukar nauyin makarantar da kyar har ya kai cewa zai iya ɗaukar nauyin goman ta.
Mm.
Shi yasa sai a iya samun dama na a burin ƙasa makarantar a gyaggyara ta a komai wanda ya dace a ita.
Mm.
Saboda a yanzu hubusin ya kai ya burin ƙasa. Misali kamar inda yake suke noma zaitun. Ta yiwu an dasa bishiyoyi na zaitun eka guda a ce an hubusta ga makaranta. To da can kuɗin zaitun ɗin bai ɗaga haka ba, ko man zaitun ɗin bai ɗaga ba irin yanzu. A yanzu man ya yi ɗagawa gauran zabi irin yadda ake faɗa, kamar yadda mu a nan ne man gyaɗa ya ɗaga ko ma fiye da haka, ko ma fiye da haka. Kaga wasu yan shekaru kaɗan ko ma bai kai shekara ba ta yi kwalaban man ya fi 200, 300, 400 haka ba ko. Amma yanzu la'alla ba kowanne ba ne ma 1000 zai siya, ko in dai mai kyau ne sosai na kuli-kuli la'alla ya haura haka. Sai ya zamo irin wannan amfanin ya burinƙasa ya ƙara yawa, wanda za a iya samu a kula da wannan makarantar fiye da to irin da irin haka ake. Ko a ce an yi hubusi a kan wata gada. Gadar da take kaiwa ƙauyenmu ga wani waje na sanya hubusi, saboda duk shekara abinda aka samu daga hubusin a riga kula da gyara gadar kar ta lalace, ya zama ƙauyenmu ya koma sai dai a shiga kwale-kwale a kai. Bayan wannan sai ka ga wata ran wannan hubusin ma ya kai a babban gada, a hanya sosai wadda take asphalt lena sosai. To
يجري على الغالب في الهدى.
al'amalu fil hubusi, aiki a hubusi yajri alal galibi yana gudana akan abin da ya fi rinjaye a wajen. Shi a wajen hubusi ana aiki da tsarin da aka fi bi a wannan wajen.
وذلك حكيم
Wa gairihi tamal, idan ya zamo hubusin nan ya yi ya haɗa har zuriya ko kuma ba haɗa har zuriya ba. To sai a duba a ga a wajen ya aka fi yawan yi wajen hubusi, an fi haɗawa a hubusi da zuriya ko ana yi ne ga wanda suke a yanzu kawai.
وحيث لا غالب
Inda ba abin da ya fi rinjaye a wajen, abin da yake zahiri shine a ɗauka wato bisa cewa ya haɗa har zuriya.
فالذي ظهر التوكل.
In ya ce na hubusta wannan gasuwa ne, ya zamo a wajen in an ce an hubusta gasuwa ne ba lalle ya haɗa har zuriyarsu ba, to a ba kuma lalle bai haɗa da zuriyar ba. To a irin nan a ɗauka ya haɗa har zuriyar suwa ne.
قال:
Sai dai Abdullahi Alawi ya ce, amma aka san haka shi ya tabbata wajen wasu malaman.
وأكثر السحاب.
Wasu malaman suka ce kama anan ba za a ɗauka hubusin mu'aƙibi ba ne, ma'ana ya haɗa har zuriya.
وعمل على التوبيخ ما قد شئ.
Duk abin da aka bayar ake kokwanto an bayar ne a matsayin hubusi ko mulki, to za a ɗauka bisa cewa mulki ne. Za a ɗauka bisa cewa mulki ne, an bayar bisa mulki ne ba an bayar bisa hubusi ba. Shi yasa kenan za a iya gadarsa, za a iya siyarwa, za a iya komai. Saɓanin hubusi wanda shi ba a gadarsa sai dai a gaji amfaninsa, ba a iya sai da shi.
وحدث على المواد الوفاء
Hubusin da aka rataya shi bisa mutuwa
حسب الوصية عليه.
za a ɗauke shi a matsayin wasiya ce. Mutumin da ya ce in na mutu gidana na kwari na sanya shi hubusi ga masallacin waje kaza, to wannan za a ɗauka cewa wasiya ce yayi.
ورده عند الرجوع ظاهر.
A dawo da shi yayin komowa a fili yake, ya iya cewa ya dawo daga wannan hubusin da ya yi.
حصل وما
Wanda an asalin hubusi ne, in mutum ya hubusi har abin ya fita da ranarsa bai da damar ya dawo. Amma ita wasiya ai a koyaushe wanda ya wasiya yana da damar ya ce ya fasa, matuƙar dai bai riga ya mutu ba ko. Dangane da abin da zahiri ke hukuntawa.
وما الموت غير عاد
Wanda ya sai da hubusi ba a ce ya yi laifi ba
إن كان بعض.
idan abin da ya siyar ɗin wani ɓangare ne na hubusin, ba duka ya siyar ba.
قال ابن
Haka Ibnu Atin ya faɗi wannan magana.
وابن رشد
Wato Ibnu Rushdin ya ce, wanda maganarsa ko tana da daɗin sauraro saboda malami ne cikakke.
في مقال الكتاب
Yuba'u gairu nafi'in fil hali, abinda ba mai amfani ba a yanzu daga hubusi a iya sai da shi. Kamar misali an hubusta jakuna don a ringa ɗebo kaya, kuɗin da aka samu na ladan aikin a ringa sawa ga wani masallaci. To sai aka samu wani a cikin jakunan ya zamo aikin ma ya gagara, ya ɗauko kayan ya gagara. To tunda dama ma'ana a ringa ɗauko kaya, to an samu wanda zai saye shi sai a siyar kawai don a sanya za a yi da kuɗin.
والراجل المشهور
Amma dai zancen da ya fi rinjaye wanda shi ya fi shura shi ne wanda aka bayyana
والمؤكد أن العموم الذي
cewa da aka ce gaba ɗaya Ba dama a sai da hubusi ba a tasisinsa.
لا يسمى.
Yawwa, a kowane hali cewa ka a sai da hubusi.
ومن يبيع ما عليه بالحساب
Wanda ya sai da abin da aka hubusta gare shi, dole ne a karɓo hubusin ya ci gaba da zama abin a hannun matsayin hubusi.
يرده إلى
An ba shi gida ya zauna a matsayin hubusi, shi kuma sai ya ɗau gidan ya siyar. To wannan za a dawo da gidan, za a karɓe kuɗin a mayar a karɓo gidan a bashi cewa aka yi ka zauna. Hubusi ne ka zauna, zama za ka shiga da yi a wajen ba ka siyar ba.
ولا يحل الحساب.
In ya san haka din da ya ba daidai ba ne, ya munana, ya yi zunubi.
وقد منع الاستعارة
Kasira, an hana aro mai yawa a cikin hubusi, kamar littattafan da yake an ajiye su a matsayin hubusi.
بالوجد
To a aro wannan ba daidai ba ne, sai dai a je a karanta a wajen.
والخلاف في الأسيرة.
Amma akwai saɓani a cikin aron da yake kaɗan, kamar cewa bara in ara in je daga soro in karanta na dawo da shi. Yau yau ɗin nan ne zan karanta ko zan rubuta abin da zan rubuta zan dawo da shi. To wannan akwai saɓani, wasu ka ce ba laifi.
وكل من ذمته تستغرق
Dukkan wanda zummarsa yake bashin da ake binta ta fi ƙarfinta
ابن رشد
ma ya tuku. Ibn Rushd ya ce in ya yanci a sannan, wato yancin zai zarci.
إن جيلت
Arbabu mali, in dai ba a san wa'anda yake bin sa dukiyar ba, an tabbatar da bashin da yake kansa ya fi ƙarfinsa, amma ba a san suwaye masu bin bashi ba. To in ya yanci, a Ibn Rushd ya ce in yanta wani a bayansa, Ibn Rushd ya ce wannan yancin ya zarci.
ولا قبل المسلمين جميعا.
Amma wannan bawan da yake ya yanta ba shi ne yake da walicinsa ba, sai walicin ya koma ga baki ɗaya musulmi.
وما لديه يكون التبرع.
Abin da yake a hannunsa in yi tabarru'i da shi, tabarru'in ya zarce.
إذا كان بالمسلم
Idan ya zamo ya yi tabarru'in ne ta hanyar da yake an tsara, kamar ya tabarru'in ne ga almajirai ko miskinai.
ما لم يكن لنفسه الدعاء،
Matuƙar dai bai da'awar haka ga kansa ba,
إذ ملك غيره على رجاء.
domin za a ɗauki wato mulkin waninsa bisa yaddan wancan ɗin, cewa ai kuɗin wani da suka shigo hannunsa bisa yaddan wancan ɗin ne.
وفي الزكاة لا يجوز الحبس.
Warisu man qad habbasa, magajin wanda ya hubusi, la yarummul hubusa, baya cewa ya taro hubusi da abin da ya gada daga wanda ya hubusin a fi zakati a wajen zakka, ba zai ce ya taro shi limanihi ga dukiyarsa ba, bari zai saurari wannan shi kaɗai sai ya shekara, ya kai nisabi, ya kai shekara ta sanin da zai fita masa da zakka. A wani ne ya ce in na mutu dukiyata hubusi ce ga suwa ne ko ga wani. To sai wanda aka yi wa hubusin ya mutu, aka ce to yanzu hubusin zai dawo ga shi a ƙarabun nasi lil muhaddis, mafi kusacin mutane ga wanda ya hubusin, za a rama, za a raba kamar yadda ake raba gado. To yanzu aka raba aka ba wannan, baya cewa shi wannan da aka bashi baya cewa zai hada abin da aka bashi daga dukiyar hubusin nan da dukiyar da yake da ita, ya ce zai hada ya ringa fitar musu da zakka. Bari wannan sai ya ɗauke shi shi kaɗai, sai ya ɗauke shi shi kaɗai, in ya kai nisabi sannan ya fitar masa zakka.
قد قال ذا
Haka shi ya shi Abdullahi dan Alawi ya faɗa.
وليس بالمهم
Amma wannan magana da ya faɗa ba ita malamai suka faɗa ba.
جري على ظواهر.
Gudana bisa abin da yake zahiri na nassosi, wato shi bai ga malamai sun faɗa ba, amma ya yi aiki ne da zahirin nassoshi, abin da za a fahimta daga nassoshi.
وإن يجب عن مالي
Muhabbasu alaihi, idan wanda aka yi hubusi gare shi ya zamo ya fufu daga dukiyarsa,
أن وقع
haƙuhu la yuhbasu, ba a cewa za a tsare haƙƙinsa daga gare shi.
والحق ساكت فيها
Mutum ne aka ce an ba shi hubusin wani abu, sai ya zamo to baya nan, to ba daidai ba ne a ɗauki haƙƙinsa na cikin hubusin a ce bara a yi wani abu da shi. Abin da yake wajibi a ajiye masa har sai ya dawo sannan a bashi.
Wal haqu, amma wannan haƙƙin saƙidu, abin da yake da shi din ya saraya bihim tifa'u, idan ba zai amfana da shi ba, kamar zama an hukunta masa ne dan ya zauna lokacin da yake ɗalibta a makaranta kaza ta wannan gari.
إذا لم يكن
To shi kuma sai zama ma ya gama ɗalibta a garin ya bar garin. Yanzu wannan ai me ya rage kuma ya ci gaba da zama? Ai ba buƙatar ya ci gaba da zama. Daman an masa hukuncin ne akan zamansa a garin na ɗalibta. Taskunan maskani, kamar zama a gida, kamar zama a gida. To kuma tashi wannan wazahiru min muqtaral adillati, nan akwai ya bayan rajin min muqtaral adillati akwai ya. Sai tashi wazahiru to ko lokacin ya.
Na'am.
Na
Idan gado aka yi sulusi
idan gado
ya wuce sulusi,
kenan ko wasiya kake so ka ce?
wasiya.
Wasiya ta haura sulusun dukiya haka, eh.
Masu gadon suna da ra'ayin, suna da haƙƙin su ce sun yarda ko ba su.
Suna da hadin, ai shine ake faɗa wal wasaya kharijatun min as-sulusi wa yuratu ma zada illa an yujiza hul warasat. Wasiya ana fitar da ita ne daga dukiya, daga sulusun dukiya. Duk abin da yake ya haura sulusi za a yi raddin sa, sai dai idan su magadan suka ce sun yadda a zartar. Magada suna da damar su zartar da wasiyar da aka yi ga magaji. In aka wasiya ga magaji, sauran magadan suka ce sun yadda, shi kenan sai a zartar. Ko kuma aka wasiya ta haura sulusi, magada suna da damar su zartar da ita, suka ce sun zartar da ita yayi daidai.
Na'am.
To shi ma hubusi yana idan hubusi da bambanci da wasiya, sai inda yake ya zama wasiya kamar wancan wanda aka fara a farkon karatu ko inda daman cewa ya in ya mutu kaza nasa a mai da shi hubusi, kaga wannan aka ce dole za a yi masa ɗaukar wasiya.
Ko mutum ma.
Amma inda ransa ne, in yana da rai lami lafiya, in duk dukiyarsa ce ya ce ya hukunta, wajen Malikawa hukuncin ya zama. Yawwa, in duk abin da yake da shi ne ya ce ya mai da shi hukunci, to wannan cewa ya hukunta din ya zarce. Yawwa, in yana da rai lafiya. To